Babban jami'in diflomasiyyar China da aka ɗora wa alhakin lalubo hanyar sasantawa tsakanin Ukraine da Rasha don samar da zaman lafiya, ya ce akwai ƙalubale da yawa da suka hana ɓangarorin zama domin tattaunawar zaman lafiya.
可能现在各方坐下来谈判。
Babban jami'in diflomasiyyar China kenan yake cewa mai yiwuwa ne yanzu ɓangarorin ba su ba da goyon baya ba, amma hakan ba zai sanya a yanke hukuncin ba za su ba da goyon bayan zama nan gaba ba. Jami'i na musamman da ke kula da harkokin yankin Turai da Rasha, Li Hu, ya shaida wa manema labarai a Beijing cewa duka ɓangarorin ba su ba da haɗin kai domin ciyar da tattaunawar gaba ba. Mr. Li ya kammala zagayen ƙasashen Turai da suka hada da Moscow da Kyiv da Paris da kuma Berlin domin samar da hanyoyin magance rikicin. Sai dai ya ɗora wa ƙasashen Turai laifin rura wutar rikici ta hanyar aikawa Ukraine da makamai. Labaran duniya suna zo muku daga sashen Hausa na BBC. Jami'an 'yan sanda a Iran sun kama mutane 15 bayan da suka wallafa abubuwan ƙawa a shafinsu na Instagram. Shugaban lardin Bushehr ya bayyana mutanen da masu zuga matan Iran don hana su sanya hijabi. Waɗanda aka kama sun haɗa da masu ɗaukar hoto da editoci da masu kayan ƙawa waɗanda suke aiki a wasu shaguna uku na gyaran jiki a lardin. Hukumomi sun ƙara tsaurara matakai don ganin saka hijabi ya zama wajibi a Iran. Rahotanni na cewa ana ci gaba da gwabza ƙazamin fada a Sudan yayin da rikicin dakarun tsaron da ba sa ga maciji da juna ke ƙara tsananta. Shaidun gani da ido sun ce an harba artillery a kusa da ginin gidan talabijin na gwamnati da ke kusa da birnin Omdurman. Sojoji sun ce sun ƙara tsaurara tsaro a babban birnin ƙasar.
The International Organization for Migration says more than 1.2 million people have.
Wakilin BBC kenan yake cewa ƙungiyoyin ƙasashen waje masu kula da 'yanci rani sun ce rikicin ya yi sanadiyyar ɗaiɗaita mutane sama da miliyan a cikin Sudan. An kwashe makonni 7 ana gwabza fada a Sudan tsakanin rundunar soji da dakarun karta kwana na RSF a birnin Khartoum da yankin yammacin Darfur, duk da ƙoƙarin da masu jin ƙai ke yi na ganin an tsagaita wuta. Ko a jiya ma dai Amurka ta sanya wa kamfanoni huɗu takunkumi da wasu ɗaiɗaikun mutanen Sudan. Ƙarshen labaran kenan.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Finland. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kira mamayar da shugaba Putin ya yi wa Ukraine da rashin dabara ga Rasha. Hakan dai ka iya duk wato dakushe ƙarfin fada aji da take da shi nan da 'yan shekaru. Da yake magana a Finland ɗin, ƙasa ta baya-bayan nan da ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, Mr. Blinken ya ƙara da cewa mamayar Ukraine ta raunana tasirin diflomasiyyar Rasha da karya tattalin arzikinta da kuma ƙarfin soji. Ga rahoton da Ibrahim Yusuf Muhammad ya haɗa mana.
Wannan ita ce ziyara mafi girma da wani babban jami'in Amurka ya kai ƙasar Finland tun bayan da ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. A jawabinsa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce mamayen da Rasha ta yi wa Ukraine ya rage mata ƙarfi ta fuskoki da dama. A cewarsa, yaƙin ya ƙara wa Ukraine ƙarfi ta fannin 'yancinta da kuma ƙawancen da ta kulla mai ƙarfi da EU da kuma ƙungiyar tsaro ta NATO, abin da Rasha ba ta son ta ga an yi.
Putin's war of aggression against Ukraine has been a strategic failure.
Ya ce, yaƙin Putin na zalunci a Ukraine ya zama babban rashin nasara, kuma ƙarfin Rasha na ƙara dusashewa kuma zai ƙara yin ƙasa sosai a shekaru masu zuwa. Idan ka duba buƙatar Putin a shekaru masu zuwa, za ka iya cewa Rasha ta faɗo ƙasa a fannin tattalin arziki da ƙarfin soji.
Economically, geopolitically.
A halin da ake ciki yanzu, Rasha ke da iko da kashi 20 cikin 100 na ƙasar Ukraine, kuma babu wata alama da ke nuna cewa tana son a samu irin zaman lafiyan da Mr. Blinken yake kira a samar.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To sai kuma Najeriya, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sabbin naɗe-naɗen mutanen da za su yi aiki da shi kwana 4 bayan shan rantsuwar kama aiki. Kuma kai tsaye a ɗakin watsa shirye-shirye ina tare da Usman Minjibir wanda ke bibiyar wannan labari. Usman, wane ƙarin bayani za ka yi mana?
To Badariya, waɗannan mukaman dai guda uku ne, wato an naɗa kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila a matsayin shugaban ma'aikata, sai kuma mataimakinsa tsohon sanata kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Jigawa, wato Alhaji Ibrahim Hassan Hadejia, a matsayin mataimakin shi wato shugaban ma'aikata Femi Gbajabiamila. Sai kuma wato sakataren gwamnati wanda tsohon gwamna na jihar Benue kuma tsohon minista ƙarƙashin mulkin gwamnatin Buhari, wato George Akume. Waɗannan su ne naɗe da aka yi waɗanda kin san akan kira su da kitchen cabinet, wato wasu naɗe ne na cikin gida ko kuma na irin shi ɗaka tankaɗan daka tankaɗan bakin gado.
An yi tunanin bayan shan rantsuwarsa zai sanar da irin waɗannan mukaman masu muhimmanci. Me yasa bai faɗi ba har sai yanzu?
To Badare, kin san ba abu ne mai sauƙi ba. Yawanci idan aka sha rantsuwa, dama tun kafin nan an kai ruwa an kai rana wurin samar da wato list na mutanen da za a naɗa a kansu. Kuma ana bayan an rantsar aka ƙara samun ƙarin siyasa, musamman shi shugaban ma'aikata Femi Gbajabiamila, akwai shi, akwai tsohon gwamnan jihar Osun Oyetola, wanda ake nuna cewar kamar wasu manya dattawa na yankin kudu maso, wato kamar kudu maso yammaci, sun fi so a naɗa wancan. To amma daga ƙarshe kuma gashi wannan ne ya samu. So akwai abubuwan da ake kira politicking haka, siyasa takan taka rawa da irin waɗannan abubuwa.
Kamar yaushe ake sa ran kuma sauran mukaman za a ji inda aka kwana da su, tunda yanzu wannan ai so mun taɓa ne?
So mun taɓa ne. So tunda yanzu aka yi wannan, kake mamaki ma zuwa an jima ko gobe, Allah kaɗai san lokacin da za a ji. Amma yanzu watakila ko suna da su a rubuce ko kuma suna dab da yi. Amma dai abin da aka sani shine wasu daga cikin naɗe-naɗen da za a yi, musamman na ƙarin makusanta shi Tinubu, tuni suna ayyukan da ya kamata a ce suna yi ko da an naɗa su.
To kawai
Kawai furci ne ake jira a
sunayensu za a yi, kawai a ce wane yana can, wane yana can.
Haka ne, amma wani abu da ba kowa zai iya fahimta ba watakila shine dukkan waɗannan naɗe-naɗen da aka yi na mutum uku, dukkaninsu tsoffin 'yan jam'iyyar ACN ne, wato tsohuwar jam'iyyar shi shugaban ƙasa Tinubu a baya kenan, waɗanda da ita ne kisan aka haɗe, wato wasu murahu ne suka kafa jam'iyyar APC. Akwai ACN tsagin shi Tinubu. To waɗannan duk 'ya'yan wannan ƙungiya ne. Kuma wani abu da ya ƙara fitowa fili shine watakila ba kamar yadda ake tunanin abin zai faru ba, ana tunanin kamar 'yan arewa bai zama lallai samu wasu mukamai ba, sai gashi a waɗannan naɗe-naɗen guda uku, biyu daga cikinsu 'yan arewa ne, jihar Benue arewa ta tsakiya da jihar Jigawa arewa maso yamma.
To shikenan Usman Minjibir, mun gode. Idan akwai ƙarin bayani maji a shirye-shiryenmu na gaba. To bar kuma mu nufi ƙasar Senegal, inda 'yan sanda a birnin Dakar suka yi wa gidan madugun 'yan adawa Usmanu Sonko ƙawanya bayan mummunar zanga-zangar da magoya bayansa suka yi jim kaɗan bayan yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan kaso. An da yanke masa hukuncin ne lokacin da baya kotu. Wannan kuma zai iya hana shi tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. Ga rahoton Imam Saleh.
Mr. Sonko bai halarci zaman kotun ba sa'ad da aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yarin saboda rashin ɗa'a. Sai dai ministan shari'a na ƙasar ya ce ana iya ɗaure shi a kowane lokaci. Akalla mutane tara ne dai aka halaka a Dakar, babban birnin ƙasar, da wasu garuruwa da ke kudanci lokacin da magoya bayan Mr. Sonko suka fafata da 'yan sanda. Gwamnatin Senegal dai ta toshe wasu kafafen sada zumunta tare da jaddada cewa za a tabbatar da zaman lafiya. Wannan rikici ya fi ƙazanta a kudancin ƙasar, musamman ma birnin Ziguinchor, inda Sonko ke zama magajin gari. Hukuncin zaman gidan yarin da aka yanke masa dai na iya hana madugun 'yan adawar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekara mai zuwa. An same shi ne da laifin furta kalaman rashin sanin ya kamata, amma an wanke shi daga zargin aikata fyaɗe. Gwamnatin Senegal ɗin kuma ta ce za ta ɗauki dukkan matakan da suka dace domin tsare rayuka da dukiyoyin jama'a bayan tarzomar da ta janyo asarar rayuka zuwa yanzu.
A gaida Imam Saleh. To hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yakin da ake yi a Sudan da ya tilasta 'yan ƙasar tserewa ƙasashe makwabta kawo yanzu ya sa sama da 'yan gudun hijira 100,000 ne suka tsallaka ƙasar Chadi. Hukumar ta ce yawanci sabbin 'yan gudun hijira sun fito ne daga yankin Darfur, yankin da ke fama da tashin hankali na shekaru. Alƙaluman baya-bayan nan dai na zuwa ne bayan Amurka ta ƙaƙabawa wasu wato kamfanoni huɗu da wasu manyan mutane a Sudan ɗin takunkumi kan rawar da suka taka ta rura wutar rikici tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna. Ga Zubairu Bashir da fassarar rahoton Chris Ewokor.
Wakiliyar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Chadi, Laura Lo Castro, ta buƙaci ƙasashen duniya da su samar da agajin gaggawa ga 'yan gudun hijirar da ke ƙasar, kasancewar adadin 'yan gudun hijirar da ke kwarara a cikin ƙasar na ci gaba da ƙaruwa. Ta bayyana cewa akwai yiwuwar nan da wata 3 masu zuwa fiye da mutum 200,000 na iya barin mahallansu akan tilas domin gujewa rikicin da ke faruwa a gabashin Chadi. Hukumar ta fitar da alƙaluman da suka nuna cewa fiye da mutum miliyan 1 ne suka tsere daga Sudan sakamakon tashin hankalin da ke ci gaba da gudana a ƙasar.